Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Don haka in dai na isa da kai, karka sake ka je Ali Jita Event Center ka ce zaka karɓi gurin da zaka yi dinar ɗaurin auren ka. In ba haka ba, ƙeyar mutane da yawa wallahi ba za ka gani ba, sai na hana su zuwa, saboda zalunci ake yi a gurin. Zaluntar kawai jama'a ake yi. An riga an hana su rinka ba da wal a cikin garin nan, saboda yan hizba sun riga sun kama wasu sun je birthday, ana zargin cewa an je za a yi auren jinsi a cikin wannan hall din na Ali Jita, wanda duk wanda yake a social media ya san lokacin da aka yi wannan abin. Aka zo aka ce an kama mutane za su yi auren jinsi a Ali Jita Event Center kaza.
Bidiyon Murja kenan wanda ya bayyana ta tona wani asiri da mutane ba san da shi ba, wanda hakan ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, wanda Murja Ibrahim ɗin ake zargin cewa kamar ba ta da hankali, duba da yanayin yadda lokacin sallah ya zo kuma take wannan tone-tone. Wannan bai kamata a ce waɗannan maganganun suna fitowa daga bakinta ba. Ku biyo mu da subscribers da kuma ƙararrawar sanarwa don ganin ya ta kasance. Wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da irin yanayin bidiyon Murjar da ya fito da kuma irin kalaman bakinta da aka ji waɗanda take amfani da su wajen yaɗawa, wanda take bayyanawa da cewa lokacin da aka hana wannan abin nan ɗin da za ta gabatar, wanda take ganin cewa ita ce babbar dina a wannan lokaci, wanda kafin kama ta ana saura kaɗan kama ta, wanda ta bayyana ƙudurinta na haɗa show da kuma haɗa dina wanda ta tara mutane da dama, wanda aka zo aka hana. Ta bayyana cewa ba komai ne yasa aka hana wannan lamari ba in bacin waɗansu da aka ji jita-jitar cewa za su haɗa auren jinsi a wannan waje da za a gudanar da wannan taro. Wanda ta ce Ali Jita Event Center duk wani wanda ta san cewa ɗan uwanta ne ko na jiki-jikinta ne zai kashe kuɗi da kuɗinsa ya je ya kama wannan waje domin ganin cewa ya gudanar da wata hidima, to hakikanin gaskiya za ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa ta dakatar da shi, duba da cewa wannan waje ba waje bane wanda ya kamata a ce mutane suna zuwa, duba da irin yanayin yadda al'amarin yake ya jagule a wajen, wanda kuma mutane a wajen waɗanda ba su da gaskiya waɗanda suke sa ana yin waɗansu abubuwan. To ga dai bidiyon Murjan nan da kuma irin abubuwan da take faɗa a cikin bidiyoyin Murjan.
Je ka saurari bidiyon da na a baya, zaka ji bayanin da na yi. Me yasa su wa'ancan da na ba su kuɗi ₦350,000 ban yi musu magana ba? Saboda abin bai yi ba. Na san cewa kaddara ce ta faɗa min, su ma kuma ba a san ransa hakan ta faru ba. Amma na san cewa ba za a dawo ma da kuɗin ka ba in dai kun yi agreement ka biya ko wani abu. So amma su fa wa'annan, ka tsaya ka ji me ya faru da ni da su. Kamal Aboki ya mutu ana ya sauran kwana 3 birthday ɗina. To shi su suka zo, su suka fara zuwa ma fa da buƙatar cewa ya kamata a ɗaga wannan birthday ɗin saboda Kamal Aboki. Na ce eh, tabbas akwai wannan nima abin a cikin zuciyata. Idan ba haka muka yi da su ba, Allah Ubangiji ka saka wa wa'annan.
Wannan shine bidiyon Murja da kuma irin abubuwan da take faɗa, wanda har mutane suka fara ƙalubalantar ta akan cewa ba ta daidai ba. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labarai.